Akwai wani sabon application da kamfanin YouTube suka buɗe wanda zai matuƙar burge ku kuma zai matuƙar baku sha'awa. Idan ka kasance kana kallo a YouTube, to wannan application zai matuƙar burge ka. Haka zalika, idan kana da tasha a YouTube, wannan application yana da matuƙar muhimmanci a gunka. Saboda haka, domin sanin wannan application, ku biyo mu har ƙarshen wannan video.
Kasuwar YouTube.
Wannan sabon application da aka buɗe, an buɗe shi ne saboda mutum biyu, ma'ana mai kallo da kuma mai gudanar da video a YouTube. Saboda haka wannan application ne wanda zai taimaka maka a matsayinka na YouTuber, wanda idan kana amfani da shi zai taimaka maka wajen janyo maka mutane, yayin da kai kuma za ka yi ƙoƙari wajen ƙirƙirar ƙananan videos. A cikin wannan application, video ake so ka ƙirƙira ƙanana waɗanda idan kana sawa su kuma YouTube a cikin wannan application za su dinga tallata maka bidiyon ka, yanda duk mutanen da suke neman irin bidiyon ka za a dinga kai musu irin wannan bidiyon cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Amma dan uwa, kamar yadda na faɗa maka, ka sani a wannan application ba a ɗora bidiyo wanda ya haura sama da minti 1 ko sakan 30. Saboda haka idan kana son ɗauko wannan application, kana son ka yi amfani da shi, to za mu sa maka link ɗinsa a description, ko kuma za mu sa maka link ɗinsa a comment na farko, ko kuma idan ba haka ba, ka taho Google Play Store ɗinka kamar haka, inda kana shigowa za ka yi search ɗin sunan application ɗin YouTube Short, ko kuma ka sa U-Time. Wannan application sunansa YouTube Short kamar yadda na faɗa muku, ko kuma ka sa U-Time. To kana rubutawa, kana yin searching, zai watso maka application da yawa kamar haka. To wannan na farkon da kuke gani shine application ɗin, gashi nan sunansa U-Time, ko kuma ka ce YouTube Short. Kana shiga sai ka sauke shi a wayarka, ma'ana ka yi installing ɗinsa, amma ni kasancewar na installing, kawai buɗewa zan. To idan ka buɗe application ɗin, kana shigowa cikin application ɗin, zaka ga ya fara watso maka bidiyoyi, ƙananan bidiyoyi na mutane na tashoshi daban-daban. To idan kana ɗora bidiyon ka a cikin wannan application ɗin, to kai ma za a dinga ganin bidiyoyinka, ƙananan bidiyoyinka a nan, wanda daga nan mutum zai bibiyi tashar ka, ya fara yi maka subscribe, ya fara bibiyar ka. Kuma kaga wannan application ne wanda zai taimaka wa masu kallo su dinga samun bidiyo waɗanda ba za su ke ci musu lokaci sosai ba, kuma idan suna shiga cikin wannan application za su dinga ganin tashoshi daban-daban wanda ba su san su ba, wanda kuma tashoshin suna da matuƙar muhimmanci a gunsu. Saboda haka dan uwa, wannan shine sabon application ɗin da kamfanin YouTube suka buɗe mai suna YouTube Short. Kuma idan kana ɗora bidiyon ka, kada ka manta, a cikin wannan application in dai ana biyan ka, to wannan kallon bidiyoyinka da ake yi a cikin wannan application ɗin shi ma za a dinga biyan ka, ba wai kawai an yi shi ne don tallatawa ba. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ka, to da Allah ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Sannan idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabo ne a wannan tasha, to kai mana subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar ɗauka. Haka zalika, idan akwai wani abu da ya shige maka duhu ko kuma baka fahimta ba, to zaka iya mana tambaya ta hanyar rubuta mana comment. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai suna Kasuwar YouTube. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.